Ka gane. To wannan ita ce hanyar da ake so mutane su gane, su fahimta. Allah ganar da mu. Akwai dan uwa da ya rubuto takarda dangane da shan wasu magunguna na kaza da kaza da kaza da kaza. Suna nan misalai da yawa. Kawai ku riƙe ka'ida guda ɗaya: duk wani magani mai sunan magani, shari'a bata zo ta ce dole abu kaza maganinsa kaza, abu kaza maganinsa kaza ba. Akwai ijtihadi, akwai yanayi, akwai bincike, akwai research, akwai samar da wasu bincike na zamani da zai iya sa abu kaza ya magance kaza. Duk abin da bincike tabbatar da shi yana maganin wata larura ko yana maganin wani abu, kuma aka gwada aka gani, babu shirka, ba bid'a, babu surkulle, ba tsafi, ba bokanci a cikin, halatta ya amfani da wani abu. Da haka duk wanda zai baka magani ko na menene, sai ka duba ka gani, shin a cikin amfani da wannan magani akwai shirka ko bid'a ko tsafi? Saboda akwai magungunan da ake amfani da su suna maganin kaza, amma kuma akwai tsafi a ciki. To musulmi bai kamata ya mu'amala da wannan ba, ko da ku an hada da ganye da itace a ciki. Amma sai ga an hada, sai an yi kaza, an binne kaza, sai an sheka kaza, an hada kaza. Duk dai ba sai na dogon jawabi ba. Kawai duk maganin da aka baka, ka binciki malamai, shin maganin nan na kaza ne, amma ga yanda ake yi. Idan babu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da na gaya muku, ya halatta mutum ya yi amfani da shi. Allah ya ganar da mu. Na biyu, wannan yana faɗa ne, yana wato wa mutane cewa malam, ya kamata a ja hankalin mutane dangane da bidiyoyi da aka shigar a cikin aure. To wala Allah ban to kaji mutanen kenan. Wato a takure kuke kenan. Yace ga yara 'yan mata nan barkace, amma sun ƙi auruwa saboda abubuwa da aka kawo na bidiyoyi da al'adu. To a nan gurin, na farko dai na gaya muku abinda ake nufi da bid'a shine ihdathu amrin fiddin ko shay'in fiddin ala ghairi misalin sabiq, kirkirar wani abu a cikin addini wanda wani misali bai gabata ba na rayuwar magabata tun daga manzon Allah sallallahu alaihi da sahabbai da tabi'a tabi'ina da sauransu. Duk abin da musulunci yake da ta cewa akai, to bai kamata a bari al'adu su lalata shi ba, da bidiyoyi su lalata shi ba, a zo a takure mutane a hana su sakat. Wannan bai kamata ba. To amma akwai al'adu da mutane su suka kirkiro wa kansu. Wannan ba addini ba ne, ba za a ce da shi bid'a ba ne. Al'adu ne watakila na Fulani a aurensu ko na Hausawa a aurensu. Yanzu idan ka je Kano, akwai al'adunsu na aurensu na Hausawan Kano. In ka je Sokotawa, su ma suna da nasu al'adun. In ka je Katsinawa, suna da nasu. Mutanen Gombe suna da nasu. Fulani da Tangalu da waye, duk su ma suna da nasu. Wannan duk al'adu ne wanda mutane suke yi. To wasu al'adun zaka ga ba su saba addini ba, to amma an mai da su sun zama kamar addini. Aka mai da su sun zama dole, in babu su ba aure. Kai ka ce wata aya aka saba ta Suratul Baqara. To kaga wannan a dole dole an mai da shi addini, to sai a tsaya a yaƙe shi. Amma akwai abubuwan da kuma mutane suna so a yi musu, ko ba haka bane ba? Al'adu ne, amma suna so a yi musu, duk da shari'a ba ta zo ta ce lalle lalle a yi ba. Wannan kaga al'ada ce ta mutane wanda ba ta saba wa, ba ni sunan shi, a addini ba. A Turanci suna cewa custom ko al'ada al-muhakkama, al'adar da take ana amfani da ita. Ko Imam Malik akwai abubuwa na al'ada da ya amfani da su, ya rayu da su a zamansa a Madina. Ina fata ana fahimta. Yawwa, kuma shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aiki da wata al'ada. An tambaye shi akan naman damo. Damo aka kawo masa, sai aka ga bai ci ba. Sai sahabbai su kuma suna so su ci, sai suka ce: "A huwa haramun, a haramun hu?"
Ya manzo Allah, haram ne? Sai ce a'a. Ya ce a ni dai ba zan ci ba. Ya ce saboda babu shi a garinmu ko a ƙasan mutanenmu, walakin ni a afuhu, ina dai kyamarsa, ba na son sa. Wala Allah al'adar mutanen Madina a wannan lokaci ba sa cin wannan. Kaga ba addini ne ce kada ya ci ba, amma da aka tambaye shi haram ne, ce ba haram ba ne. Ina fata ana fahimta wannan kenan. To yanzu mu yanzu nan a ƙasar Hausa, mu gaya wa kanmu gaskiya, akwai abubuwan da ana mana muna karɓa mu shiru, amma mu an ce mu kawo, mu kuma sai mu ce a'a, ba za mu kawo ba. Yanzu misali, a ƙasar mu ta Hausa anan, duk wanda zai aure kawai zuwa zai gyara gida, ya gyara ɗaki, ko ne da tsakar ɗaki ba zai kara ya kai ko kafin ba zai kai ba, sai ce za su kawo, za su kawo. Zai je a shimfiɗa masa leda, a kawo masa gado na 100,000 barkace. Wannan na talakawa kenan. In manyan mutane ne, gadon miliyan kaza, a Dubai ake siyo shi, a Toki ake siyo shi, a kaza ake siyo shi. Gado ne ake kwanciya a kansa na katako, amma na miliyoyi. Ka je yana miliyan tana kikiki kikiki kikiki, kuma ta miliyoyi ƙwarai kuwa. Kuma ka zo kai baka da naira 5,000, amma kana kwance akan gadon miliyan 5. Kuma duk soyayyar da take tsakaninka da yarinyar nan, baka yi saka ɗauki gadon nan ka kai shi kasuwa ka sayar ba. Soyayyar ƙarshen zamani kenan. Ana son ka, ana son ka, ana ƙaunar ka, amma kana cikin matsi, ba yanda za a yi da kai. Kaga inda soyayyar nan ta gaskiya da gaskiya ne, tunda kana cikin matsi, ai sai ka je ka cefanar da wannan gadon, ka zo kai cefane ku ci tuwo da shi. Ana kawo mana kujeru masu tsada na kecere ni a shimfiɗe. Ana kawo mana kayan kicin. Yanzu kicin ɗaya na yarinya ɗaya, wallahi sai a kashe mata miliyoyi a ciki, kicin kawai. Ku tambayi mata, za su gaya muku wallahi. Har ban ɗaki yanzu jere ake a ban ɗaki, ban ɗaki. Ai malam, mata a ƙasar nan Allah ya musu albarka wallahi. Wallahi suna ƙoƙari mata. Ha ba malam, me za a ce malam? Shi yasa dole mu taimaka musu, mu kyautata musu malam. Duka wannan fa namiji yana kwance a gida, yana kwance a gida za a kawo masa. To sai kuma aka ce da shi, shi kuma idan zai aure ya siyo mata atamfofi da shaddodi da wanduna da riguna na bacci da turarurruka da yan akwatuna dai, ita ma ta shiga da mutuncin ta, wai yayi karamci. Sai ka ji ana bin majalisan malamai a kurukulo, ya kuma ta yi wa'azi, mutane ba sa tsoron Allah, kaza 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 kaza. Ya kamata a yi wa'azi, ba sa tsoron Allah, wai yanzu za ka yi aure sai a ce sai ka sai atamfa, sai ka sai kaza. To shikenan, a yi wa'azi, kada ka sai atamfa wa matarka da za ka aura, kada ka sai mata akwatin da za ta sa kayanta a gidanka, saboda kai kai ne mai shegen wayo. A kawo ma gado, a kawo ma katifa, a kawo ma kujeru, a kawo ma kaza. Kayan da matarka za ta sa da akwatin da za ta sa kayanta sai an kawo maka? Wannan wace irin shagwaba ce wannan? To a nan gurin abin da nake faɗa shine ya kamata mu gyara fahimtar mu. Idan har malamai sun yadda wannan al'ada, dan ba aya da hadisi da ta ce idan za ka yi aure mata ta kawo ma gado, ta kawo ma katifa, gadon da za ka kwanta da mata sai an siyo maka an kawo ma, saboda abin nan katifar wai sai an kawo maka, saboda tsabar shagwaba kawai an shagwaba mutane. Duk wannan halal ne, ba a tambaya a kansa a wurin majalisi, a wajen karatu. Amma wai idan an ce a kai wa yarinya kayan lefe, kayan da za ta saka, kayan da za, wai sai a ta tambaya wai bid'a ne, wai kaza. Ta ta zama bid'a? Da haka tunda yanzu abin ya zama rikici, ka gane, tunda abin ya zama rikici, to kowa ya tsaya a matsayinsa. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Yanzu matan nan suna faɗa, ai yanzu gashi duniya ta shaida, kun ki ku yadda in faɗa abin da zan faɗa. Yanzu matan da matar da zaka aura, iyayenta su kashe mata miliyoyin kuɗi su kawo maka, kuma ba kana kyashin ka sai mata suturar da za ta saka, Kana bin gindin malamai kana fatawa. Wannan ba daidai ba ne wallahi, kuskure ne. Ga gara, to ka ji ma 'yan uwa sun ƙaro. Ga wata al'ada ita ma muhakkama karɓaɓɓiya. Idan mutum ya yi aure, wallahi malam, akwai wanda aka gaya mun da ya aure, garan nan a kori kura guda uban yarinya yayi. Rajul karim, irin waɗannan surukai Allah haɗa mu da su malam. A kori kura guda. Allah ya saka da alheri. Wallahi kaji wai kar a faɗa, wai lokaci yayi. Wato a rufe abin da ake muku kenan. To da Allah ku kyautata wa matanku. Ku kuma waɗanda kuke kawo al'adu da bidiyoyi a cikin harka ta aure, dan Allah a sauƙaƙa wa samarin nan. Ba lokaci ne da na yi bayanin azabar da ake yi wa samari a ƙasar nan su ma na hana su yin auren nan. To amma bari ga ji rashin adalci. Ba zan ci gaba ba, ai ba ku da adalci. Allah ya yafe mana, masha Allah.
Zabarmanci za mu yi kaɗan na minti 2. Farko iri go saabu Irkoy se kaŋ n'i cabe alfaga beero kaŋ tun takanas ta Kano, i na Hausa daŋ a ra no, ka ka k'iri kuna hanney neewo iri windo me ga. Bora kaŋ na nango asasa ba, iri go ŋwaaray Irkoy ma yaafa. Irkoy ma no aljanna, ya rabbal alamina. Alfaga mo iri go ŋwaaray Irkoy ma konda fu baani, a ma nga iyaalo gar baani samay. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana da Dr. Abdallah Gadon Kaya ya taho nan ya yi mana nasiha, ya yi mana nasiha akan sunna, bin sunna. Saboda haka nan muna roƙon Allah ya sa masa wannan a mizani, Allah ya tabbatar da mu akan sunna, ya kashe mu akan sunna, ya tada mu akan sunna. Allah ya kai Abdallah Gadon Kaya gidansa da iyalin, ya iske iyalinsa lafiya lau. Abin da za mu yi magana kenan takaitacce, insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا. فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu lafiya, zaman lafiya a wannan jiha ta Sokoto. Ya Allah, ka saukar da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Sokoto, da jihar Zamfara, da sauran jihohi na Katsina, da Yobe, da Maiduguri, da Taraba, da sauransu, duk inda ake cikin tashin hankali a arewa. Ya Ubangiji, ka ba su lafiya, zaman lafiya. Ya Ubangiji Allah, ka tsare mana mutuncin mu, ka tsare mana addinin mu, ka tsare mana dukiyoyin mu, ka tsare mana rayuwar mu. Ya Ubangiji, waɗanda suke waɗannan abubuwa, Allah ka shiryar da su shiriya ta addini. Allah Ubangiji, ka ganar da su. Ya Allah, idan ba masu ganewa ba ne, Allah ka kare mu daga fitinar su, ka kare mu daga sharrin su. Ya Ubangiji, ka ba mu